To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan su ne mutanen da ake zargi da aikata laifin fashi da makami a jihar Maradi, wanda kuma ake zargin akwai waɗansu mutane a cikinsu gwarawa wanda ba a ma san daga wacce ƙasa suka fito ba. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan su ne mutanen da ake zargin sun aikata laifin fashi da makami a jihar Maradi, wanda kuma ana zargin akwai wasu daga cikinsu ma gwarawa ne wanda ba a ma san 'yan asalin wacce ƙasa ba ne, wanda sai dai in jami'an tsaro sun faɗaɗa bincike kana ma su iya gano 'yan asalin wacce ƙasa ne. A yanzu haka ne tuni jami'an tsaro sun tafi da wannan mutane kuma suna hannunsu domin dai su ci gaba da faɗaɗa bincike domin tabbatar da laifi da kuma zarge-zargen da ake musu na aikata laifin fashi da makami a cikin wannan jiha ta Maradi. To tuni dai masana shari'a suka tabbatar da cewa idan ta tabbata zarge-zargen da ake wa'annan mutane ya tabbata a kansu na aikata laifin fashi da makami, to ko shakka babu akwai yiwuwar kotu ta yanke musu hukuncin shekara 10 ko kuma shekara 15 a gidan kaso. Sanin kowa ne cewa hukunci ne mai tsauri ga mutumin da aka kama yana aikata laifin fashi da makami a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma hukunci ne mai tsaurin gaske ga mutumin da aka kama yana aikata laifin satar mutane a cikin wannan ƙasa, wanda a wani ɓangaren ma wata dokar ta ba da izinin cewa duk mutumin da aka kama da laifin satar mutane a cikin wannan ƙasa, to ko shakka babu hukuncin kisa ne a kansa. A wani ɓangare kuma a babban laifi ne a kama mutum yana aikata laifin fashi da makami a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda tuni dai aka tabbatar da cewa idan ta tabbata wannan zarge-zargen da ake musu gaskiya ne, to fa akwai yiwuwar su shafe shekara 10 ko shekara 15 a gidan kaso. To wayannan mutane dai gwarawa za a iya cewa su suka fi jan hankalin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, ba ma iya al'ummar jihar Maradi ba, duba da wasu suna ganin cewa ai wannan ƙarfin hali ne ma ka iya barin ƙasarka har ka shigo wata ƙasa kuma ka zo ka aikata wannan babban laifi na fashi da makami, wanda sanin kowa ne ba ma a Nijar ba amma ko ina ne a duniya aikata laifin fashi da makami ba ƙaramin laifi ba ne, kuma babban laifi ne, laifi ne da ka iya sa a ɗaure ka tsawon shekaru a gidan kaso ko kuma a yi maka hukunci mai tsaurin gaske. To a yanzu haka dai su ma suna hannun jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro za su da zarar sun gama tattara a dukkanin sakamakon abin da suke so ko a ce suke nema da gare su, to fa za su iza su zuwa kotu. Ita kuma kotu da zarar ta yanke musu hukunci, to fa tuni za a ƙiza su zuwa gidan kaso domin dai su girbi abin da suka shuka. Wanda kuma a wani ɓangaren ake ganin idan an tabbatar da wacce ƙasa suke, to ko shakka babu sai an samu fahimtar juna da kuma maslaha daga hukumomin ƙasar da suka fito ta hanyar gayyatar ambasada ko kuma jakadan ƙasar da suka fito domin zo a tattauna da shi a kuma gabatar masa da mutanen da ake zargi 'yan ƙasarsa ne da aikata laifin fashi da makami a cikin wannan ƙasa ta Nijar.